Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa, wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau. Kuma kashi na biyu a cikin wannan shekara ta 2023. Shirin 'yanci da rayuwa shiri ne da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Wani sa'in mu dangana da kotuna da kuma caji office na 'yan sanda. A shirin ina tare da barista Badiya Abdullahi Mu'az. Barista, barka da shigowa.
To mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Kazalika kakakin rukunin kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, yana tare da mu. Barka da shigowa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Za a iya cewa ɗaya murhun bai zo ba shine Musbahu Lawan.
Malam Musbahu ba
Gaskiya kam.
Eh,
gaskiya gaskiya.
Shi ai yanzu ya zama a sha ruwan tsuntsaye.
Lallai kam, lallai kam.
da yake san wayan ɗaga matsayi, kuma mu ma nake jin ya ɗan ɗaga matsayinsa daga wannan teburi.
Kada.
Gaskiya ne.
Sai idan Allah yake samun shigowa. To dai da yake a zan yi cewa yanzu an shiga wannan shekara ka'in da na'in. Ya kamata mu ƙara sanar da al'umma cewa shi wannan shiri yana yin kallo ne na tsanaki kan al'amuran da suka shafi kotuna da kuma wato 'yan sanda da kuma abin da ya shafi gidan gyaran hali da tarbiyya. Abin da suka muke ƙara faɗa, shirin ba kasafai yake dubiya kan abin da ya shafi gidajen haya ba. Ba ma kallon wannan ɓangaren batun kayan ɗaki za a yi wa 'ya aure, duk wannan shirin mu baya yin dubayya a kai.
Mm.
Amma wani sa'in idan muka je kamar kotuna, mukan ci karo da mutane wanda suke da matsalar kotu kuma ga matsalar rashin lafiya.
Mm.
To a lokaci guda akan sama musu mafita. Musamman zan iya cewa da ta dan saka mana dan ba a cikin wannan shirin, wata baiwa Allah ce daga gudu an biyo ta, ta haura katanga ta dira ta karya Kwankwaso.
Mm. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A lokacin kafarta tana yawo tana lilo, kuma ta zo nan mun gani.
Ƙwarai.
Aka ce bari a tallafa a yi mata aiki, wanda ya ce shi aikin ya ɗauki nauyi, ba wai biyan bashin ba.
Biyan bashin ba.
Aka yi sa'a kuma suka ce su sun ɗauki nauyin biyan bashin.
Mm.
Dan a cikin wanda suka biya mata bashin nan har da masu naira 2,000 ba dubu uku
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Da ke ta
Kuma zaki suna Aisha, ai an ce dama yanci da rayuwa. Kin ga ai duk wannan yana cikin rayuwa kenan, tunda rashin lafiya ai rayuwa ce. Shi kuma yanci, kin ga kamar abin da kika magana, akan samu yanci a gurin 'yan sanda, akan samu yanci a kotu, ko kuma ka samu yanci a gidan gyaran tarbiyya. Duk waɗannan guraren akan samu yanci a guraren, kuma akan tauye yancin ɗan adam a irin waɗannan gurare waɗanda kusan mu su muke dubawa muke kalla, abin da ya shafi rayuwa ko abin rashin lafiya da abun da ya shafi irin waɗannan abubuwa. Kin ga akan ci karo da irin su wani lokaci, kuma sai ki ga su ma mun tattauna ko kuma mun kalli waɗannan ɓangarorin.
To wayannan su ne abubuwan da shirin yake mai da hankali a kansu, kuma muna fatan waɗanda suke shigowa da irin wayannan matsaloli ko na aure ko na biyan kuɗin haya suka ga cewa ba mu waiwaye su ba, za su yi mana afuwa domin ba gudun yin wannan shiri kenan ba. Kuma ina ganin a barista Bade Abdullahi Ma'az akwai batutuwa da muka suka bujiro mana ko a wancan mako bayan mun riga mun gabatar da shiri, akwai wata baiwa Allah wadda ta zo shirin nan tun kwanakin baya, wadda take da matsalar bashi kuma take da matsalar kotu, wadda ran da ma za ta je kotun nan da ta shigo nan, ai mijinta ya sa ta ta haɗa kayanta da na ita da take goyo da tafi kotun nan, daga nan kuma a dangana da ita gidan gyaran hali da tarbiyya domin ba su da yadda za su biya bashin naira 137,000 da 36 ko
Shida.
Mm.
yawa, to ba su da halin da su biya wannan bashi na naira 136,000. Kuma daga bisani a wannan teburin ta samu mafita, har ma kuka dangana da ke da Fatima Gambo Abubakar kuka tafi. A lokacin ni zan shiga shirin nan na duniyar mu a yau a daidai wannan lokaci. Zan so dan ji kaɗan kafin mu je a ji daga bakinta yaya kuka tadda halin da wannan mata take a ciki, musamman da kuka bibi al'amarinta.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne mana barka da shigowa wannan sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya samu shigo a sa'a. To gaskiya wannan yarinya kin san nan ta zo ta tarar da mu kafa da kafa, kuma ta daɗe tana naci har dai Allah ya ranar tunda akwai wannan maganar tallafin muka je. To da muka je police station na Sharaɗa sai muka yi rashin sa'a shi IPO ɗin ta bayana. To sai na kira shi, na karɓi nambarsa, muka yi magana, ya ce to shi ya riƙe kes saboda ya san ba ta fa da halin biyan kuɗin nan. Kuma wata ran ma shi yake ba ta kuɗin mota. To duk dai abin da zai sa ɗan sanda a kankin kansa ya ɗau kuɗin mota ya ba wa suspect. To aikin san wannan dai an tafi ta ɓaci kawai.
Haka ne.
To sai aka kira ita complainant. Sai ta ce ita sai mijinta ya zo, in ya bata izini ta zo za ta zo, in bai bata ba za ta zo. To lokacin ma magariba ta yi. Sai na ce to kawai mu tafi gidanta. Da ita complainant, ai da ita suspect, da ni da ita Malama Gambo muka tafi. Inda tukunna unguwar take, sai dai kawai ka ce ka gode Allah da Allah bai yi ka a irin wannan guraren ba.
Subhanallah.
Tafiyar ta isa a cikin Kano a Sharaɗa wani guri wai shi Sabon Gida. To ina jin Sabon Gidan ma kala biyu ce, akwai ɓangaren 'yan dama dama, akwai kuma ɓangaren kawai ga gamunan gamunan. Tafiyar da muka yi ta isa, mun sha wahala ƙwarai da gaske kafin mu kai ga gidan matan nan. Muka zo, mai gidanta ya zo, suka ce to su ma kaya a kwari suke samuwa, kuma ita tana karɓa tana aikawa da su a kawo, a daddoka ake, in an kai sai a karɓo, in an kai tasha to kuma wanda za a karɓo sai a taho da kuɗin. Sai ya zama na wani a karo na wani guri an samu akasi haka dai.
Mota bata ƙaraso ba, kuɗi bai zo ba.
To daga nan dai da kayan da kuɗin da wanda ake jira da wanda aka kai sai suka zama sun tafi. Haka ake ta faman wannan wahalar. Matar ta ce ba ta da hali, ba ma zancen wani hali a wannan gida. Haka dai muka ɗau kuɗi muka ba su, suka yi ta murna. Mijin ya ƙirga ya ce to wannan 36,000 ko mai kaya bai bari ba, to su za su biya.
Sun riga sun yafe mata.
Sun yi amanna cewa lalle ba ta da hali. To ashe a wannan ranar ɗan sanda yi wa mijinta waya, matata na jiran hali haƙƙinta, ya ce sai dai ya kai su kotu ran Mande. To ko wallahi sai mijin ya ce ta zo, an masa waya za a kai ta kotu. Bata da kuɗi, bata da mai biya mata kuɗi, ta shirya kayanta, ta shirya na yarta, don ya san ran Mande in sun je kotu prison za a kai ta. Mijin da kuka yi zaman aure kuka haifi ɗa bakwai, ya ta bakwai take riƙe take goyo a wannan lokacin, kuma kin ga dai wannan yar duda duba tafi wata 4 ba ko 5.
Take goyo.
Yunwa ta ishe ta, sun galabaita, suna cikin tsiraici na babu da kuma rashin tallafi da nuna cewar lalle mijin nan zamansa take. Na ce ni na yi imanin kuɗin nan da suka salwance a shi da 'ya'yansa a nan suka sullube, aka nemi na rasawa aka rasa. Amma abin da ya gaya mata kenan.
Subhanallah.
Sannan kuma Allah ya sa aka samu ɗan wani abu aka ba su, aka ce to ko jarin kolpot ne, tunda area su dai ana aiki da shi, ko wani abu dai ta samu ta ɗora jari.
Irin wannan gawayin haka ta rinka saidawa a gani.
Ta samu da yadda za ta yi ta dinga kula da rayuwarsu kuma ta ɗora kuma sabon zubi a gaba.
To a gaskiya da yake zan yi cewa wannan shekara to shirin nan ya shigo ta da kafar dama, Baba Jibo.
Gaskiya ne.
Tunda akwai wasu wanda suka zo da korafe-korafe wanda ma aka je har kotu aka gansu, da kuma mata da aka gansu waɗanda aka misali aka same su a gidan gyaran hali da tarbiyya, su ma shirin nan ya shigo da tallafi
Tallafi.
Ƙwarai da gaske.
wanda wani bawan Allah ya bayar ce a tallafa musu. Ina ganin kafin mu je ga waɗannan mata, Baba Jibo, me zaka ce akan al'amuran da muka fara shigowa da shi a shekarar nan ta bana?
To gaskiya ne, babu shakka kamar yadda kika faɗa, akwai abubuwa da dama tun a shimfiɗar kin faɗa da shirin nan yake dubawa. Kuma galiban za ki samu wato kashi kusan in ban ce 75 ba, zan iya cewa ma 90 na galiban waɗanda suke fuskantar matsala za ki samu mata ne. Kuma matan nan za ki samu a cikin wannan kasan za ki samu kusan kashi 70 again dai za ki samu mazan ne suke haddasa masu fadawa cikin irin wannan wahalar da suke fuskanta, wannan matsalar.
Matsaloli.
Wani za ki samu matar ta zo tana kuka, tana kuka, ita in aka baje ma maganar in ta kanta ba za ta, in za a yi wato duba a ita bayanin da za ta zo ta yi, za ki samu kusan ma ita ta zo tana koka masa, tana jin tausayinsa, tana neman yadda zai samu tsira ko kuma fita daga magarkamar da ya fada.
Matsala.
To za ki samu ita kusan ma in aka baje maganar ita aka cuta. Ita aka cuta, ita ya cuta, kuma ta zo Allah Ubangiji ya jarrabe shi da irin wannan halin da ya fada. Ita kuma sai ta zo tana kuka ɗaya saboda tausayi da ko imani na zan ce na mata kusan, to za ki samu sai ta zo tana koka masa, tana neman maya za a iya fito.
Tana neman mata mafita.
Ga wadda ta fita yanzu,
Kamar yanzu ya kuka da ita, Baba Jibo?
Kin ga kamar yanzu abin da ya faru matan nan, kin ga zuwa ta yi mijinta ya riga an garkame shi a gidan gyaran tarbiyya, amma da muka tambaye ta a hankali meye dalilin garkame shi, tace akan shinkafa ne.
To,
Shinkafan nan kuma kusan tirela guda nan shinkafa, an dilmiyar da kuɗin, ana neman kuɗin. To la ilahi, ina ya kai kuɗin? Ita fa kana ganin ta ba a ci kuɗin da ita ba.
ba ta gansu ba, ta ma faɗa.
Yau da an ci kuɗin da ita ko ta yi ƙarya muka ganta, ganin da muka yi mata Wallahi tallahi kuɗi ba sa jin daɗi baya ɓuya. Da za mu gan shi a jikinta, amma kuka take, ga wani ga 'ya'ya wasu a hannu, wani a riƙe an goyo.
Yana prison ta haifi 'yan biyu.
Yana prison ma ta haifi 'yan biyu.
Shine.
To kin ga irin waɗannan abubuwa gaskiya ya kamata yanzu alhamdulillah Allah ya shigo da mu cikin wannan sabuwar shekara, su musamman ma wato ma'aurata za a ce, wato ɓangaren duka mazan da matan. Kullum malamai suna taimana wa'azi cewa haƙurin nan dai tun daga lokacin da kake neman aure ko aka zo za a ɗaura muku aure a gidanku ake baku haƙuri, majalisar ku, abokai, ƙawaye, kowa ya zo zai ce maka ka yi haƙuri. To haƙurin nan fa yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da faɗi da yawa. Saboda haka rashin haƙurin kusan shine yake jefa waɗanda suke samun kansu a cikin irin wannan matsala da take bujiro masu. Illa nadiran su ne zaka samu wani ganganci ne, wani ibtila'i ne faɗa masa, wani kuma shi da kansa ya riga ya jefa kansa cikin irin wannan. Amma ala'ala ba shakka ya kamata mutane musamman ma ma'aurata da irin matayensu suke samun kansu a cikin irin wannan matsala, to ya kamata a sake sabon lale, tunda yanzu gashi an shigo sabuwar shekara, to ya kamata komai a yi addu'a kuma a barwa Allah sauran.
Kuma wannan shine kamu ga wasu daga cikin wayannan mata daga gidan gyaran hali da tarbiyya aka cire su. Bari ku ji irin godiyar da suka yi wa shi shirin da kuma wayanda suka ba da wannan dama da tallafin da ya isa gare su.
An kai mu kotu. Yanzu mun zo an ba mu tallafi, mun gode, Allah isaka da alkhairi. Wanda suka bayar na gode, Allah isaka da alkhairi. Ubangiji ya raba su da duniya lafiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Na gode, na gode.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Masu yi Allah an bani kuɗi zan je in sai kayan abinci, Allah ya saka da alheri. Masu yi Allah ka shi albarka, Allah ya saka da alheri.
Matsala ce akan kuɗi da suka narke man aka na sana'a da nake yi, da kuma matsala ta can gidan miji, ba ci ba sha, komai sai dai mu yi wa kanmu. Da mahaifiyata ita ma ga ta nan, tunda dai babanmu ya rasu gaba ɗaya mun shiga wani hali. Na ji daɗi tunda zan je in rage wa masu bina daga Birnin Yero.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya faranta musu, Allah ya ba su mafificin alkhairi. Wallahi na ci, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka musu da alkhairi yadda suka faranta, Allah ya faranta musu. Na gode ƙwarai ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ida nufi. Na gode, na gode, na gode sosai wallahi. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya faranta, Allah ya faranta. Na gode.
Wallahi tana nan bayan da take, siga ta kai 100 da ɗoriya, ga kafa ta siga ta kama ta kumbura sintin ko tashi idan a yanke kafafun bayan da za a muna nan a asibitin Murtala. Wallahi na gode, na gode, Allah ya musu albarka, Allah raba su da duniya lafiya, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya raya musu iyalinsu, Allah ka buɗa musu, Allah ya kare su domin albarkar Annabi. Na gode.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske injiniya Ja'in. Ina ganin barista magana da Baba Jibo kafin mu je ga wayannan mutane shine abin da ya kawo mu na wato abubuwan da muke tattaunawa a cikin shirin 'Yanci da Rayuwa.
Na'am.
Muna yin kallo na tsanaki kan menene da menene idan alal misali kike ganin idan mutum ya gyara su a wannan lokacin matsalolin nan za su ragu. Abin da muke gani na tasku a cikin al'umman nan na takaici da bacin rai zai ragu.
Ai ni amsa ta ɗaya kai tsaye shine a koma a gyara gidan zamantakewa. In har aka koma aka kalli gidan aure, aka gyara lamarin zamantakewa da yadda za a gina auren, da yadda za a ƙulla shi, da yadda in ya samu matsala za a shigo cikinsa a yi, ba kowa ya baje ya ce wai shi ba ruwansa ba, ya koma ɗan ba ruwana, da ku iyaye da wakilai za a haɗa a ƙulla shi, amma matsala ta samu sai ka koma ɗan ba ruwana. Da a ware wa kowa duties ɗin shi, kowa haƙƙin da yake kansa ya san shi, ba a hira ba, ba a labari ba. Za a zo ɗaurin auren nan, za a ayyana wa shi mijin nan da ya zo neman aure wasu daga cikin haƙƙin nan, amma in an zo zaman auren nan fa za su zo su zama nema, za su zama sun gagara. Sannan da aiki da yake gaban su malamanmu magada annabawa. Kin ga dai tarihin nan a buɗe yake, an bayyana mana cewa Nana Khadija mace ce attajira, kuma ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata fatauci, amma ba a taɓa cewa ya dubi arzikinta bai sauke haƙƙin da yake kansa na gida ba. Haka na Bilkisu da ta auri Annabi Suleiman, Ita mai gadon zinare ce, ita ma mai arziki ce.
Ko mai sarauta.
Mai sarauta, amma nan ba mu ji inda mu malamai suka ce mana wannan dalilin ya sa an saki harkar ɗaukan nauyin gida, an sarayar da ita ta faɗi daga kan mijin nan ba. To gaskiya akwai ido, akwai rashin fahimta. Ni kawai ba aiki na ba ne ba zan ba, ko aikin na ne ba zan ba. Sai ki ji ana to ke yanzu tana aiki, mu Allah bai ɗora mana ba, mu ba mu tsinci kanmu a wannan halin ba. Amma mafi yawanci za ki ga rayuwar fa ta koma 50-50, ko kuma shi mijin ya komo ɗan gudunmawa, yawa gudunmawa yake bayarwa. To shine fa me yi. Sai a dinga kallon samun matar, a dinga kallon aikinta, a dinga ganin kawai nauyin gida yana kanta. Nauyin gida Allah bai dora mata ba. Ita ce aka yi ma fa idan mijinta zai fitar da zakka, to bata cancanci a bata zakka ba, saboda shi ne mai ɗaukan nauyi. Sai dai in ita ce mai arzikin da za ta fitar da zakka, ya cancanci ta bashi don zai sauke wannan haƙƙin. Duk hanyar da za a taimaka masa ya sauke haƙƙin da yake kansa zai yi. To za ki ga yanzu babu wannan. An sakar wa mata tarbiyya, an sakar musu kula da gida, an saka musu faɗin faɗin. Idan jarin ka saka, to a gida kun cinye kai da yara. Idan ma mijin bai ce wai ba zai ba, ya fice ya baka ba ƙwaya. Ya zo ya ce bai dawo ba sai sanda ka gan shi. Ke ce da yara a gida, wayyo Allah yunwa bani bani. Yanzu a sanyin nan ga hutu, an yi ƙiriniya, yara cin abincin su karuwa yake, ƙiriniyar su karuwa take yi. To ina kaga wanda zaka ce sun koka sun ce kaza? Babu. Ka ci bashi, kayi bara, kayi, ka shiga wani hali, kayi, ka sai da abin da zaka siyar, kayi, wani tufansa ma zai ɗauka ya siyar. Wani kuma bayan da zai haka za su zauna. Akwai mai ɗora tukunya ta ce in ruwan ya tafasa har su bacci, sai sun yi bacci sannan sai su zauna, saboda ba abin da za ta ba su.
Irin abin da muka ji na tarihi lokacin sahabbai.
To wallahi akwai, ba ma wai ba babansu ba da baban, amma haka za a ɗora tukunya ta tafasa, ta tafasa. Ko kuma a wannan ma aikin ga akwai wadda ta zo ita, amma mijin ne kin ga ya samu akasi, za a ji labarin ta a cikin shirin. To wallahi haka rayuwar take. To idan aka zo fagen rabuwan ma, ga gallazawar, ga kuntatawar, amma sai kiga an bige da kuli fansar kai. Saboda yawanci duk abin da zaki zo ki proving na wannan gallazawar da cin zarafin da ke da shi ya faru. In manya sun shigo, kurmusu ake wa abu yanzu. Iyaye gani suke gazawa ce, tunda aka halicci duniya aka halicce ta, za a yi daɗi, za a yi rigingimu, za a yi rashin fahimta, haka gidan aure ya gada. Da za a kawo aminin baba, za a kawo makwabci ya zo ya shaida, ya faɗa, ya ma yi musu nasiha, ya daidaita. Yanzu kuwa babu, sai dai a yi ta yi tsakanin dangi, ba wanda ya san takameme me yake faruwa. Kan ki zo ki ba da shaidar da za ta tabbatar da wannan cin zarafin, sai ki ga ƙarfin ki ya ƙare. Sai dai ki ji ta taso a wai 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 wai, ko kuma ma ba a san ma takameme me yake faruwa ba. To a ƙa'idar shari'a musulunci, kai kuma mai ƙara ba za ka yi wa kanka shaida ba. To sai ki ga mafi sauƙi a tafi neman rabuwar. Shi ma an tafin ba sauƙi ba ne. Mu lauyoyi in mun shigo ciki, za ki ga wasu sai a koma kamar women versus men.
Kamar wato wani abu ne da ake yi na kamar wai kai kana yaƙin kare haƙƙin mata.
Wannan kuma suna kare mazan. Sai ki ga su suna ganin ai ta jan lokaci, sai ki ga magana hul'i, akwai hul'in da na shekara 2 daman suka yi suna rigimar. Sannan na shigo cikinta, sannan aka yi wata 7 kafin aka yi gaci. Kullum abin da za a zo a ce daban. To dan shi ma dai alƙalin ya ta maza ya yi ƙoƙari da aka zo gaba ya ce to lalle lalle mutumin nan ya zo. Bai zo ba ya sa aka kamo shi. To kwarin da aka kamo shi rana aka gama shari'a nan kwata-kwatanta aka kare ta. To sai ki ga tafiya neman haƙƙin ma sai a ce sai an wahalar da ita. Akwai matar da mijinta ya ce sai ta yi abin kunya zai sake ta. Za a yi wannan. Kuma Allah ya hana ta yin abin kunya saboda shi ne kun fa yakun. Ko kuma a rataye ta, ita ba mata aure ba, ita ba bazawara ba, sai a ce ta je ta yi ta zama haka. To ba sa tunawa cewa fa haƙƙi ne, haƙƙi ne a kansu. Saboda matansu ne ba sa ci da su, ba sa sauke kowanne haƙƙi da Allah ya ɗora musu na wannan auren, kuma ba su rabu da su ba. Kuma an ce in za ka rabu da mata, ka rabu da ita cikin aminci da karamci, har da kyautatawa. Ku bi su da kyautatawa, to duk ta yi karanci. Kamar irin kawai wani abu ka tsara wa kanka, abin da na ga dama shi zan yi. To gaskiya akwai buƙatar lalle a dawo a yi wa'azi, a yi jan hankali, a nuna wa kowa mace fa tarbiyyar nan ita ce. To kare ma idan kana bashi abinci, in ya ganka baya ma haushi, sai ya lif.
Balantana mutum.
To na ga shanu a gida mata take kiwon su, tana da marayu.
Ta wuni ba ta gidan, tana shigowa suka fara ku. Sai 'ya'yanta suka ce kar ku haɗa mu faɗa fa da mama, kar ta ce ba mu ba ku abinci ba. Sun ga mai kyautata musu, mai ba su abinci. To biyayyan nan kai ba kai ba, baka sauke haƙƙinka ba, baka bi su da kalma ɗaya ba, baka yi kaza ba, kuma ka ce kana so a yi ma biyayya, ba dalili ba ne a kima biyayyar, amma ai baka neme ta ba, ko girma can aka yi siyansa ake yi. Kin ga yanzu akwai wadda ta zo, yarinyar mace ce, ta zo ta yi min complain, watan ta 8 wani abu bai haɗa ta da miji ko magana, sai dai tana gidan daga ita sai shi, sai dai in ya fita ko message ne sai ya yo ya ce ya tafi gari kaza, balle ki ce wata magana wani haƙƙi ko wani me.
Kuma tana nan a matsayin matarsa?
Ai ana dai zaune zaman yan murna, babu kowace irin mu'amala, babu kowace irin alaƙa, babu kowane irin dangantaka, sai dai su nemo su ci, ko kuma in ya ga dama zai tashi shi ya dafa abin da yake so ya ci ya tashi. Satin nan da ya gabata suna da 'ya'ya biyu, 'ya'ya biyu kuma a 'ya'yan har da babba.
Tana da yaya? To ina ganin a Baba Jibo, banda wannan za ka ɗan ɗora kan abin da barista ta faɗa na iyali domin matsalar su shine abin da muke gani, kuma ko a shirin duniyar mu yau mun tattauna da shi alƙalin hoki na Ofa Shari'a Court, ya yi magana ƙwarai da gaske, ya yi jan hankali, ya yi magana ƙwarai da gaske, ya kuma yi jan hankali kan yadda wato ya kamata a kula da haƙƙi na iyali.
Mm. Nan gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Ya faɗa kuma irin kamar abin da barista ta faɗa na cewa kulkin nan abin da ya kawo zubin suke ba mata option ɗin saboda shine hanya mafi sauƙi da za a samu rabuwar aure, amma idan aka ce ba shi za a yi ba, ragowar kamar da ta faɗa abu ne mai wahala.
Mm. Mm.
Amma mu dawo kan al'ummarmu da yadda ake ganin al'amura suna faruwa, ga fa kowa ba wai haƙƙin kotu kawai ba, duk kowa ya saki haƙƙin da Allah ya ɗora masa, kowa ta kai ta kai ake yi.
Mm.
Idan kotun ka je ba za ka samu haƙƙin ba, amma za ka samu sai dai a latti.
Mm.
Gurin ɗan sanda shi ma in ka je wani zubin akwai karɓe karɓe, za a ce ba ni kaza ba ni kaza, don wani zubin ga barista nan lauya ce, ita da kanta in ta je dole wani abin sai ta bayar.
Mm. Je ka ka dawo.
Kuma na hira da wannan
Na taɓa ki da alheri, na je na kai complaint sai da na sai file saboda babu, amma fa an fito wajen akwai ga mai file nan an siya.
Wato
Ni na kai complaint din kuma sai da na biya kuɗin file, saboda in ba haka ba complaint ɗina will be
to.
gaskiya.
useless.
To.
Wato Aisha, galiban zaki samu a kotunanmu irin waɗannan, in ka je kotu, kowace irin kotu ce kuwa, zaka samu musamman ma kotunan da suka fi kusa da al'umma, ko dai shari'a court ko magistrate court. In ka je kotunan nan zaka ga a ƙararrakin da ake da su, zaka samu kusan kashi 50 na irin ƙararrakin zaki samu rigima ce in one way or the other ya shafi kuɗi, ya shafi akwai wani abu da ya shafi kuɗi, ko da rigimar ta tsakanin iyali ne zaki samu, amma dai zaka samu idan ka zurfafa bincike zaka samu kuɗi ya riga ya shiga ciki. To wannan abin shi yasa ma zaki samu da yawa yanzu a duniya an zo yayi, ba wai a kotuna ba kawai, yayin da ake shine na sulhu. Saboda idan aka ce za a bi a tafi da haka ko wurin 'yan sanda ko wurin ko kotuna ko in aka ce gara ma prison ai ajiya ake kaiwa masu ko, to waɗannan guraren da ake karɓan ko wani duk guri ko ta kafa da ake karɓan korafi, idan aka ce ba za a bujiro da maganar sulhu ba, to za ki samu haka za a yi ta tafiya da bankwalo kullun, ƙararrakin ko kuma shari'un za su yi ta cunkusuwa ne, ba a gama wani ba wani ya zo.
Ko farzin.
Shi yasa za ki samu hatta a kotuna yanzu, kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya akwai maganar sulhu, ko da kes ya kai nan, kin ga shine da ya wuce mataki ɗaya ya wuce na biyu ya tafi can, to a nan ma idan aka bujiro da maganar sulhu za a karɓe shi kuma za a yi shi. Idan gun lauyoyi ka je, ga barista Badiha nan, a cikinsu suna da tsari, suna da dokarsu wanda za ki samu maganar sulhu tana nan. Lauyoyi da yawa yanzu idan ka je kai brief ɗinka sai sun ka fara bujiro maka da maganar sulhu. Idan sulhun zai yiwu to za a ijiye fa maganar wata shari'a a zauna sulhu. Za ki samu an buɗe guraren sulhun nan da yawa, saboda me? Allah ya faɗa cewa sulhu alkhairi ne. To yanzu duniya ta dawo ta yadda da wannan maganar cewa sulhun alkhairi ne. Abin da yasa ba a so a kai ga a tafi ma ga shari'a da abubuwan nan da kuke faɗa, ɓata lokaci, kashe kuɗi da sauran abubuwa. Mu dawo kan maganar tsarin abubuwan da za su kawar da waɗannan abubuwa. Ni ina ga akwai abu guda biyu: sha'auce-sha'auce da soye-soyen zuciya.
To.
Waɗannan abu guda biyu mutane sai an yi yaƙi da su, an kau da su, domin su ne root, in ce jijiya na dukkanin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Za ki samu sha'auce-sha'auce ne ko kuma abin biyewa zuciya, biyewa abin da zuciya take so, shi yake haddasa wannan. To matsawar ɗan adam zai koyi yaƙi da tsayawa da ƙafa tasa akan yaƙi da hana wa zuciyarsa abin da take so, Ya yaƙi da ita, ya tsaya kyam a kai. To idan har Allah Ubangiji ya sa ya gamo da katar da wannan, to shine wanda za a ce ya yi nasara a cikin rayuwarsa. Dan duk wanda ya koyi yaƙi da zuciyarsa, to ya gama komai a harkar rayuwarsa. Kuma za ki ga zai yi nasara, kuma zai zamanto zai amfani al'umma, al'umma za ta amfani da shi. Amma matsawar aka tafi a haka, duk abin da zuciyarka ya so ka biye mata, ka aikata shi. Saboda haka crimes da yawa za su ta faruwa, kuma za ki samu shine wannan abubuwa, musamman ka ɗauko rayuwar matasa. Matashi yana da matuƙar muhimmanci a harkar rayuwa. Addinin musulunci ya zo da wato abubuwa masu girma a kan rayuwar matashi, kuma yana kulawa da rayuwar matashi, wanda za ki samu yadda matashi zai taso tun daga lokacin shekarun balaga har ya zo, saboda a wannan age ɗin, a wannan shekarun balagar, a nan ake cewa a bature ana cewa adolescent period ɗin, a nan ne abubuwa suke fa, saboda shi tunaninsa kamar ya fito daga rauni ne. Misali, da yana ya aka yi cikinsa aka haife shi, baya iya taɓuka komai, hatta kore kuda sai an kore masa. Yana nan, yana nan, yana ƙarami, ya girma, ya girma, har ya zo kawo shekarun balaga. To a wannan shekarun balagar fa ji yake yi shi ya isa da kansa. Shi yasa duk inda matashi ya tadda ya ci karo da canji, sai kiga ya karɓe shi, saboda a wannan lokacin shi gani yake yi ai shi tunaninsa ya isan masa. Da yana bin umarnin iyaye da sauran al'umma ta unguwa, a ce mar kulbari ya bari, yi kaza ya yi, kar ka yi, kar ka yi. To daga lokacin da ya kai wannan age din ya fito, to shi ji yake yi a wannan lokacin ba wani wanda zai iya taka masa burki, hatta tunaninsa ya isan masa, zai iya yin tunani, ya san daidai, ya san ba daidai ba. A wannan lokacin in ya ci karo da akasin rayuwa mai kyau, to zai karɓe ta. Idan ya karɓe ta kuma, to a nan danja ɗin take. Idan ya gamo ta katar kuma ya shiga cikin hannun abokai na gari, ya karɓi wannan rayuwar ta nagarin, to a nan kuma sai kiga ana cewa yaro ne gashi mai halin manya. To wannan abubuwa, wannan rayuwa ta matasa, ya kamata manya da sauran al'umma, musamman ma malamai, to ita ya kamata a bawa kulawa ta musamman, a ta ganar da matasa, domin wa'azin kawai fa, ba zan ce wa'azi kawai ba, amma iya yin wa'azi ba zai isar ba, sai an haɗa, an ce kau dabara ba ta ci, sai an haɗa da zamiya, sai an haɗa da aiki. Ko da za ka gaya wa matashi ko kuma al'umma kai masu wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce kaza, a bar kaza, a yi kaza, to sai kuma an haɗa da aiki, a gani a aikace. Misali, bari in baki misali, matashi idan ya taso, ko a lokacin muke makaranta, ba a baiwa yaro monitor ko prefect sai ya zama fitinanne, fitinanne ne a makaranta, sai a ce to kai ne monitor a aji. Domin aka bashi responsibility, aka ɗora mar, to shi jinsa yake fa yanzu ya kayi wani matakin da shi ma babba ne. To wancan abin da da shi ne yake yi ba zai so a yi ba. To haka rayuwar kuma haka take tafiya. Saboda haka idan har iyaye za su ja 'ya'yansu jikinsu, su nuna musu su ma fa manya ne, yi kaza kaza kaza, kamar in gaisuwa zaka je, in sayan wani abu zaka je, ka je da yaro. To amma mu zaki samu a irin wannan age din, yaro yana ƙarami, kullum ɗansa zai ɗauke shi a kafaɗa ya tafi da shi kasuwa, ya tafi da shi gurin aski, ya tafi da shi ina. Amma wai daga lokacin da ya kai wancan adolescent period ɗin, shekarun balagan, kai kuma ba ruwanka da shi. Kuma a lokacin yake buƙatar wannan ja jikin da kulawar. Amma matsawar kai watsi da shi, ya fito waje ƙofar gida, idan ba a yi sa'a ba ya tadda waɗansu abokai lalatattu, to shi ma fa irin wannan abin zai ɗauka.
To ina ganin a Baba Jibo, kamar wato kana cewa bayan ma ina ganin a yanda muke kallon abubuwa, ko da iyayen su sun yi ƙoƙari, za ka ai idan da yaron to dole yaro zai fito kuma zai gamu da wasu wa'anda alal misali ba dole sai al'umma ta haɗu.
To kin ga al'umma sai ta shigo. Al'umma ta shigo.
Alal misali, matsalar gidan wane matsala ta ce, matsalar gidan wance matsala ta ce.
Ta ce.
Amma mafi yawanci yanzu ba rasta zaki ga idan ke mace ce kike zaune ba aure a unguwa da ƴaƴa marayu, wannan ma an san babansu da shi aka taso, abin da kuma ya aka ce ya ci doma ba zai ba awai ba.
Kwarai.
Ba fata aka kuma ba za ku mutu ba, a'a, jinkiri ne Allah ya ba ku fiye da shi. Shi ya tafi, sai kiga an bakka da kanka, an bakka da ƴaƴa. Idan yaran nan suna yin wani abu a fanɗare, mutanen unguwa su za su fara cewa wa'annan fanɗararru ne. In zuwa neman auren su aka yi, auren nan ya ƙi yiwuwa. Ni ina ganin kina banda wannan tsari na iyali da za a gyara, ba kya ganin ya kamata a ce mun yi kallo na tsanaki wajen wato yin duba ga abubuwan da suka shafi kamar Tsari na al'umma, a zo a fito da wani yanayi a ce ga yanda ya kamata mu rayu, domin akwai sanda Baba Jibo yake cewa kamar mu muna rayuwa da irin ta dabbobi a wani ɓangaren.
Na'am.
Wanda ya fi ƙarfin wani kawai danne wani.
Gaskiya ne.
In biki manta ba, a kwanakin baya da wani ya sata aka kona shi, nake jin kalmar da ka faɗa kenan
Ƙwarai. Haka ne. Jungle
Jungle
ba a
justice.
justice ba.
Yawwa, to irin wa'annan abubuwan ya kike ganin ya kamata a ce an bullo bayan an gyara gida, kuma ya kamata al'umma su dubi kansu a matsayin su na al'umma su kawo gyara da sauyi a wannan shekara?
To kin san su al'umma suna iya nasu, amma fa babu wanda zai zo ya ce wa makwabci yi kaza ya yi dan dole, sai da kuma shigowar hukuma. Su al'umma suna da son kansu. Ko a kafafen yada labaran nan naku na ji waɗanda suke cewa su ana faɗa da 'ya'yansu su kansu yake dawowa. Ba sa haƙuri ya zama faɗan yara da yara sai ya rikide ya zama na manya.
Na manya.
Ko an da ɗanka ka rama masa, ko kuma ka siye faɗan ya koma naka, sai a zo a yi da iyayen. Kin ga duk wannan kuskure ne. Sai mun koma abin da muka gudu muka bari, cewa kowa ɗan wannan to ɗa na kowa ne, ka a faɗe ta da baki. Kuma idan ka ga wanda ya kula maka da ɗa, ye masa tsawa, ye masa faɗa, ye masa tarbiyya, kar ka duba me yayi, ka ba shi dama, ka yadda cewa gyara ye maka. Domin an ce kaza ba don taso ba take taka ɗanta. Ka yadda gyara ye maka. Idan ka gane abin zai wuce kima, to ai ko a level na 'yan unguwa da ai ana maganganu a 'yan unguwa, a haɗu a ce wannan a ce wancan, ko da a tarihance ne ai ana faɗa sanda aka yi zamanin Tatsine, ba 'yan unguwa ai da al'umma aka haɗa aka ci yaƙi da su da suka fantsama cikin mutane. 'Yan unguwa ne suke haɗuwa, kowa ya fito daga gidansa, a rura wuta, a ji ɗumi, mai diga, mai adda, mai fatanya, in an gan su a buge su, a haɗa su, a yi maganin su. Da haka aka tsitsince waɗanda suka shigo cikin gari. A al'ummance sai an dawo community irin yadda ake a unguwa, da dattijan unguwa, a zo da jadawali na ya unguwarmu ya kamata ta kasance. Idan an ga baƙin fuska to a tabbata an san daga ina suke. A koma labarin mai unguwa da yake da tasiri a cikin al'ummarsa. A rungumi al'amura irin na hizba duk kafin a rage yawon zuwa kotu ɗin da wajen 'yan sanda. Duk ai maganan maslaha ce a nan. Abin da bai kamata ma ya buɗa daga unguwar ya tafi wani guri ba, a nan za a markaɗe shi, a kashe wutar, a yi maslaha, kowa ya tashi ko a yi tsakani.
Amma yanzu sai a zauna a sababbin unguwannin nan sai ki ga gida 10 na makota wani ma bai san wani ba, barista.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ballantana a ce mai unguwa zai wani tasiri.
Haka ne.
Za ki ga kowa zaman kansa yake, kuma kowa sarki ne.
Ƙwarai da gaske.
Kowa abin da ya ga dama yake.
To kuma za ki ga taɓarɓarewa al'amura ai sun fi yawa a irin waɗannan sababbin unguwannin da ake yi, waɗanda ba su da wakili, kowa ji yake shi ya zo ya sai filinsa ya gina, da ɗan gida da bare da mugu da mai kirki duk suna haɗa a guri ɗaya.
Ya gina. Kirki.
Akwai wani yaro da ya je ATM aka yi masa damfara, ashe akwai wani DSS suna ƙoƙari, mutane da yawa daga cikin masu abin nan yana kallon su suka gudu suka tafi ɗan bare. Yaran nan dai da ya bi su shi ma ya kamo su, ashe ashe haka suke yi da Kano da Kaduna da Abuja, nan ne area of operation ɗinsu. Kin ga guri ne da yake kamar dandali. Kawai gashi nan ni na samu fili awon igiya ne ko meye ohuni, ban san yadda unguwar take ba, amma dai na san abubuwa da yawa marasa daɗi suna fitowa daga nan gurin, ana koka da ire-iren unguwoyi irin waɗannan. To haka zaki gansu, geto ne kawai, ɗan kama guri zauna ne, kuma hide out ne, babu wakili, babu makabuli. To kin ga dole gwamnati a nan ita za ta shigo, ta zo ta sa ƙa'idoji na ya za a yi in an yi sabon guri, kuma me a ƙara wa shi mai unguwa tasiri ɗin, ya tasiri a cikin al'ummarsa tunda shi ne wakilin al'umma, a dinga tsamo matsalolin nan ana maganin su. Amma sai an yi sababbin tsare-tsare, sai kuma an yi enforcement, kamar yanzu dokar yaran nan da aka ce an yi fasin ɗinta.
An yi ba
To dokar aure Allah ya yi mana ita daman ba kara zuba ba, amma duk garuruwan da suke harkar musulunci, su ɗauki Saudiya, ɗauki Sudan, su Malaysia, in kika dubi yawanci wani abu mai muhimmanci a cikin common law ɗin ai addinin musulunci ne. To sai a ɗauko su a sake ɗabbaka su. Yanzu idan kun rabu me zai kai ku kotu? Dama ga doka, inda 'ya'ya ga yadda za a yi, idan ba 'ya'ya ga yadda za a yi, binta kawai za a yi.
Tana nan a ajiye. Kin ga za a rage congestion, za a rage wannan dogon zangon, za a manta da cewa idan an je kotu an saka wa mutum kuɗin ciyarwa ba zai bayar ba har sai ta kai ga an ɗauke shi an kai shi prison.
Gaskiya ne.
Amma me yake hana irin wa'annan abubuwa kaga sun tsallako daga gidan aure ko sun tsallako daga cikin wani unguwa wanda ya kamata a ce tun daga nan gurin an yi wani zauren sulhu kamar yadda aka fara yi a jihar Kano, a ce an ɗabbaka wannan abin ya ɗaure, gwamnati ta bashi ƙarfi, ta ƙara masa ƙwarin gwiwa, an yi abubuwan da suka kamata, sai ga mutum ya taso ya zo nan gurin kuma mu mu kashe wutar da ya kamata a ce an kashe ta tun a can.
A can. Gaskiya ne. Wato abin da yake faruwa, babu shakka, kamar yadda muka fara magana nan ta sulhu, akwai waɗanda su ba wai sulhun suke buƙata ba. Wanda yake buƙatar sulhu, kana ambato masa maganar sulhu, duk irin yadda ya hau to zai sako. Ai abin da yake kawo takaddama rashin fahimta ne. Rashin fahimta shi yake kawo takaddama a kowace irin siga. Duk lokacin da aka samu fahimta ko aka samu wato mutum na uku, mutum biyu suna takaddama, aka samu mutum na uku a tsakiya, ya tsaya ya saurari wannan, ya tsaya saurari wannan, to za ki samu su kansu a lokacin da ake wannan zube ban ƙwarya ta ɗin na bayanai, wani abin da ɗayan ya ɓata masa rai har ya kai shi ƙarar, bai tsaya ma bai fahimci abin ba, sai a wannan lokacin da za a yi wannan zube ban ƙwarya ta zai gane, oke, to aini ban ma san haka kake nufi ba.
Ya riga ya masa fassara.
Ya basa fassara. Wani kuma a'a, an aikata laifin, amma idan aka zube bayanan zai ce to amma na yi kuskure, ka yi haƙuri. Shikenan sai a samu sulhuntuwa. Shi yasa nake faɗa maki aka bujuro da guraren sulhun nan. Duk inda kika sani a kotu ma an yarda an yadda kafin a fara shari'a, doka ne ma alƙali ya fara bujuro da maganar sulhu tukun.
To amma Baba Baba Jibo, duk da yanzu cewa sulhun nan baya yiwuwa kamar yadda kake aka tsara shi yake kuma faɗarsa, zaka ga idan ka je gidan gyaran da tarbiyya yanzu zaka a cike yake da al'umma.
Ko za a samu sulhuntuwa.
Kuma ko a yau ɗin nan akwai waɗanda suka zo da ƙorafi cewa a yanzu haka akwai matsalar ƙorafe-ƙorafe da muke samu na cewa ATM ɗin nan fa ta cika, kuma alƙalai da yawa sun kai mutane, musamman waɗanda ake tuhuma da manya-manyan laifuffuka wanda har yanzu suna nan an jingine su.
Gaskiya ne.
Da akwai wata uwa da ta shigo nan, ɗanta shekara 7 yana ATM kan zargin fyaɗe, kuma zargin fyaɗen nan shi ya kai yarinyar da hannunsa gida, ya ganta tana kuka ya ɗauke ta ya kai ta gida. Shi bai san cewa ga abin da faru ba, dan abin da ya saka muna bincike akai da ke yanzu kaga za mu rinka bincike mu tabbatar cewa mun kai ƙarshen magana, kannan kuma sai mu kawo ta teburin nan mu ga wannan fashin baki za a mata. Duk da cewa barista kin gayyato ita DPP bata zo ba, amma abin da kake so ka kara akai.
Wato abin da yake faruwa irin waɗannan ƙararrakin ko kuma cunkoson da yake faruwa na gidan gyaran tarbiyya, babu shakka alhamdulillahi yanzu shigowar wannan sabuwar shekarar, kamar yadda na faɗa maki, an fito da tsare-tsare, an fito da tsare-tsare tun daga kansu dokokin, saboda dokoki su ne suke wato, amma in doka bata ba shi damar yi wannan abun ba ko ya hanzarta yayi wannan abun ba, za ki ga ba zai ba. Amma alhamdulillahi kundin da muke da shi yanzu, to yanzu 100% kamar abin da shi kansa mai girma Chief Joji ya faɗa, kuma a wajen wannan taron bita da muka yi an sake wayar da kai ko kuma sanar ko kuma tunasar da su kansu alƙalai cewar bin wannan kundi na Administration of Criminal Justice Law sau da ƙafa, domin a cikinsa aka fito da aka bujiro da waɗansu abubuwa waɗanda suke sauƙaƙawa ne ko kuma wato zai kawo sauƙi ko kuma raguwar cunkoson da yake faruwa a gyaran tarbiyya. Kamar yadda na faɗa maki, wannan shekara yanzu da muka shiga, alhamdulillah, mai girma Chief Joji za a ƙaddamar da wannan ainihin wato kwamitin na, ko kuma in ce wato zaure wanda zai zauna, wanda za a dinga wannan kamar suspended sentence, waɗanda za a zo a yi irin waɗannan tsare-tsaren cewar kowace gunduma, judicial division aka ce, kowace gunduma da muke da ita za a buɗe wannan office wanda za a samu rijistara, a samu ma'aikatan gidan gyaran tarbiyya waɗanda a kotuna aka yi masu irin wancan ɗauri na talala, wanda zaka je daga gidanka, zaka je kana zuwa idan kana fuskantar ɗaurinka. To wannan ofis ɗin da zai dinga gudanar da irin wannan, ko mutum yaya aikin yake, daga lokacin da muka zo aka yi jawabai na shiga sabuwar shekarar shari'a da muke yi, to a wannan lokaci mai girma Chief Joji zai sanar da lokaci, takamaiman lokacin da za a fara, za a kaddamar da waɗannan zaurika, kuma insha Allah za a samu sauƙi na irin waɗannan. Kuma su ma ma'aikatar shari'a, alhamdulillah, babu shakka suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun rubuta shawarar yadda za a yi da irin waɗannan mutane, musamman ma waɗanda suke jan ragamar manyan laifuffuka a gaban kotuna da suke daban-daban.
To a ni dai a nan nake ganin kawai ƙara kira za mu ga ita DPP Da addu'a Allah ya bata damar shigowa wannan shiri, domin a teburinta ne wannan shari'u suke, wato za a yi cewa jan tunga.
Amin. Haka.
Kuma mafi yawanci idan an zo na akwai ƙorafe-ƙorafe na cewa ana zuwa da irin wa'annan laifuffukan, sai ki ga lauyan gwamnati bai zo ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Sai a je sau nawa, sai dai a yi ta cewa ka koma, ka koma, ka koma. Haka sai matasa har tsufa ya zo ya same su, su zama dattijai, ƙarshe su zama tsofaffi a wannan gida na gyaran hali da tarbiyya. Kuma sai bayan sun tsufan kuma a zo a ce musu wannan laifi ba su aikata shi ba. Wanda wannan abu ne na takaici, wanda ita kanta yanzu wannan matar da ta zo take cewa yaron nan yana gidan gyaran hali da tarbiyya shekaru 7 tun yana sakandare, yanzu har sa'annin sa wasu sun gama jami'a.
A haƙwarar shekara 7?
Saboda haka hankalin
Kes ɗinsa yana gudanawa ko cajin ma babu?
Baya gudanawa. Baya gudanawa.
Bari to sai in karɓi nan kes ɗin, sai mu bi kadi mu ji yadda abin yake, amma ba za a yi bari a nemo masa beli.
Sai ki bincika a ga ina aka tsaya. A nemo mafita, a yi me za a yi nan.
To, a barista Bade Abdullahi Ma'az, kin ga dai yau za mu iya cewa shirin namu ya zama hatsin bara, duk da mun samu baki da suka zo kuma an tattauna da su, amma dole sai a nan gaba bayan wato mun bibiyi al'amuran da suka tattauna, mun tabbatar da hakikanin batutuwan, kuma sai a shigo mu ja sharhi akai.
Gaskiya.
Amma da me zaki rufe mana wannan shirin na yau?
Dama an ce new year, new system, new resolution.
Yau da ta kanki za a fara sai a je baka baba da
Sabon salo. A baki ba da kike magana. To ni abin da zan ce, mutane idan suna ganin suna da haƙƙi a abu, to su yi ƙoƙari su san ma meye shi haƙƙin. Kuma idan sun fahimci meye haƙƙi, to su san a ina yake, kuma ya za a yi a tafi a nemo shi. Wannan abu ukun yana da matuƙar mahimmanci. Za ki ga mutane su ta tunziri suna balo ƙoƙon haƙƙi haƙƙi, ko da da haƙƙin su abin da suke nufi shine haƙƙin, ba shine haƙƙin da suke da shi ba. To yana da fa'ida haka. Sannan kuma zan rufe ne da alhini ƙwarai na rasuwar Aisha Ado Ahmad. Allah ya mata gafara, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa mutuwa hutu ce.
Amin ya Allah, amin, amin. Amin ya Allah, amin.
Sannan kuma da wata baiwa Allah, ma'aikaciya ce a social welfare a nan AKTH. Idan muna da issue, su ne waɗanda suke jigo a taimaka mana yadda za a yi leja da waye da me.
Shige da fice dai da sauran al'amura da sauƙaƙa mana.
To wallahi ita ma an gaya miki matan nan ta samu kidney failure duk biyan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma da ke
Wanda nake tattaunawa ita ko tana aka ce ga ita ma ta kira cewa za a tallafa mata mai tallafawa.
tana to ta samu, wallahi ta samu tallafin, kuma gashi za a yi mata transplanting na wannan miliyoyin kuɗin, ta same su.
Alhamdulillah.
Wallahi ta samu. Saboda haka wannan rayuwa kullum ita ce mai rarumo mai matsalar kidney ta nemo masa tallafi in za a yi dialysis.
Ashe ita ma tana jikinta.
Ashe ita ma ana tafi. To wannan rayuwar in ka duba za ka ga gaskiya there's nothing to worry about. Ba wani abin da zai sa ka kai ga ma wani tada jijiyoyin wuya ko ka dinga wani bololuwar ni hankoran me na ba baya, me zan samu, ya zan yi. Kai dai ƙoƙari ka zauna da al'umma lafiya.
Illa iya.
Wallahi.
In ka samu dama, ka yi iya ƙoƙari ka sadar da farin ciki, ka yi taimakon da za ka iya na wanda kuka haɗu da shi. Kar ka ce sai ka jira. In ka ce sai ka jira baka san yaushe ba. Ita wannan mai mutuwar ta je asibiti yau, gobe aka ce aiki, an shiga aikin, baya aikin bata mutu.
To kin san ni da yake ƴaƴanta manya ma ƴaƴana ne, ƴaƴan uwana ne. Ina addu'a Allah ya gafarta mata, kuma akwai kaninta Isa Ado Ahmad, yana da shi muna abokin shiri na ne ƙwarai a cikin shirin duniyar mu a yau.
Eh, Allah sarki.
Masanin tarihi. Gaskiya ni ma mutuwar ta katsa mu ji ne, na san cewa mai gidanta bashi da lafiya yana jiya, kuma muka haɗu da ita.
A'a, ƙwarai da gaske. Mutane da yawa mata suke shi ne.
Saboda haka mutuwa kawai na ji babban mutuwa ce, kuma mace ce wadda za a yi cewa ɓangaren ilimi ta ba shi gudunmawa ƙwarai da gaske, mace mai haƙuri, kuma haka ta tafi salin alin ba tare da Allah ya ji ko kuma mutane sun ji mata cewa ma ga halin da take ciki ba.
Ƙwarai takwas, ƙwarai ƙwarai. Kuma uwa, uwa halin da take ciki ba.
Ta ja ta yi shiru duk da cewa ta ɗauki watanni ba ta da lafiya. Muna mata addu'a halinta na gari ya bita. Ubangiji Allah kuma ya sa duk waɗanda muka rasa a waɗannan kwanaki da iyayenmu da suka mutu da uwa musulmi, Ubangiji Allah duk ya gafarta musu, Ubangiji ya sa aljanna ce makoma.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
Alhaji Ibrahim, da me zaka rufe mana wannan shi?
Wato Allah Ubangiji ya gafarta mata kuma ya sa ta huta, ya sa
Amin.
Amin.
kuma abin da ta bari ya zamanto masu amfani.
Amin.
Amin.
Babu shakka abin da zan rufe da shi kira ne ga musamman shugabanni. Shugabanni, na ce shugabanni, shugabannin al'umma, wato daga abin da ya kama da su kansu shugabannin siyasa, 'yan siyasa da shugabanni, wato masu girma, masu unguwanni, dagatai, hakimai da muke amfani wanda muke da su, da kuma shugabanni waɗanda suke riƙe da ƙungiyoyi ma daban-daban. Mu sani cewar nauyi ne duk wanda Allah ya ba wa shugabanci Nauyi ne Allah ya ɗora masa domin ya yi wani aiki domin kuma al'ummar. Domin duk waɗannan da na lissafo maki, duk wanda ya tashi zai magana zaki ji ya ce yana yin aikinsa ne domin al'umma. In aka ce al'umma, al'umma an fi danganta ta a ce waɗanda suke less privileges, wato waɗanda suke masu rangwamen ƙarfi, waɗanda ba su da ƙarfi a cikin al'umma, su zaki ji shi yake cewa yake idan ƙungiyoyi ne zaki ji su ake cewa dai dan su ake yi. To ya kamata mu san mu ɗauki wannan amana a kanmu, kuma mu san cewar babu shakka idan har muka yi saɓanin abin da muka ce za mu yi domin sa, to Allah Ubangiji sai ya tsaye da mu ranar gobe kiyama, kuma sai an yi mana hisabi akan irin waɗannan abubuwa. Ya kamata a ce idan waɗannan shugabanni da na lissafa za a haɗe kai a fito da tsari, wallahi za a iya fito da tsarin da zai kawar ko kuma ya daƙile ko ya rage kaifin waɗannan abubuwa da suke faruwa waɗanda muke ganin su. Babu shakka abin da barista ta faɗa na a koma da ɗin nan, a koma ciyayyar abinci na da, a koma zaman unguwa, a koma ɗola responsibility, ɗan makwabcinka ya zamanto ɗanka ne, ‘yar makwabcinka ta zamanto ‘yarka ne, ɓacin ranta ko kuma lalacewar ta ka ji shi a cikin zuciyarka cewar kai ma naka ne, domin idan ka gyara naka ka saki na makwabcinka sakaka, nakan fa zai fito kuma ya zauna da waɗancan, kuma su ma su gurɓata nakan. Kin ga an yi mutuwar kasko kenan gaba ɗaya. To babu shakka ina kira ga waɗannan shugabanni mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan al'amura, kuma mu tsaya mu seti yadda za a seta al'umma, yadda za a tafi kowa ya ji daɗin yadda rayuwarsa take. Jama'a mu yi ni lafiya.
Amin ya Allah.
To da yake mai wa'azi ce, ni ma ya kamata in kara kira. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, kuma da dama da dama 'yan Najeriya mun fita mun je wani garin, muna kuma wani ba su samu dama ba, wasu da dama sun je ƙasar Saudi Arabia, sun je aikin haji sun gani. Idan ka je ka aikin haji nan ibada kai, amma Allah Allah kake ka dawo gida ka sada da iyalinka. Wa'inda kuma suka je ƙasashen turan da ake takama da su, idan ka je wani abu ne da ake kira wai loneliness, Bahaushe yake faɗa, a nan za ka ji shi, ka ji kaɗaici irin wanda ake faɗa kaɗaici. Sai ka yi tafiya ka je wani garin, musamman ka kwashe wata ɗaya, sai ka ji wani abu ya zo ya tsaya maka a makogaro. Duk wanda ka gani ba abokin zancen ka ba ne, ba dan uwanka ba ne.
Haka ne.
Amma a nan ba za ka yi tafiya nan da tako ba, kana kallon mutum yana kallon ka, ko ba ku yi magana ba, ka san dan uwanka ne wannan.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka ba mu da ƙasar ta wuce Najeriya, mu zauna mu gyara ta. Babban abin takaici ne a ce ma'aikaciyar asibiti ba ta da lafiya, tana ciwon koda, ta fito tana neman taimako.
Gaskiya ne.
Tana cewa ta shiga uku.
Kuma ita mai tallafawar.
A ce wai tana aiki a welfare inda ake kai tallafin nan ya shiga. Ya kamata a ce dan Allah dan Annabi gwamnati da hukumominmu, ma'aikatan da suka bauta a teburin nan, mun ga ma'aikacin asibitin da orthopedic ciwon baya ya kwantar da shi, mutumin nan sai a teburin nan ya samu tallafi wanda za a taimaka masa da tallafin baya.
Ƙwarai. Ƙwarai. Kuma a watan da ciwon ya same shi, a watan ritayarsa ta fito, a wannan watan ma ba a bashi salari ba.
Ya kamata abubuwa na tsari mu tsara, gaskiya sai an canja tsari ta ko ina ba ina a Najeriya ba abin da yake aiki, sai a ta ina za a fara.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
To ya zan ba abin da yake aiki, lafiya ba ta aiki, ilimi baya aiki, an ƙara kuɗin makaranta, abubuwa da yawa sun yawa.
Ƙwarai. Oh.
Ko a nan ne ma nake to a nan ma nake a nan nake ƙara yin ta'aziyya musamman ga iyalan Alhaji Sanda Mai Barewa, marigayi Umar Sanda Mai Barewa.
Sai wani zangon ma za mu zo wannan ɓangaren. Ke.
Allah ƙara gafartawa Hajiya Sakina Sanda Mai Barewa, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata.
Ta rasu? Amin.
Allah ya gafarta mata, Ubangiji Allah ya yafe mata, Allah kuma ya sa wato ta dace da gidan aljanna.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
A madadin Fatima Gama Abubakar da shi kansa injiniya Ibrahim Baffa Ja'in wanda shi ne yake tace mana wannan sauti, da kuma Murtala a ɗan Sudu, Ashir Bello Mahmud ke fatan ku ci gaba da kasancewa da Freedom Radio a koda yaushe. Bisalam.